Cikakkun rahotanni na zaman shari'ar ɗaukaka ƙarar sarkin gida, wato Sheikh Abdul Jabbar, a babban kotun ɗaukaka ƙara da ke Bompai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Saminu. A yau kenan Litinin 29 ga watan 6 shekarar 2026, a inda kotun ta saurari ƙorafe-ƙorafe da kuma jawabai daga kowane ɓangarori. A ɓangaren lauyoyin gwamnati sun zo da buƙata ta cewa a tabbatar da wancan tsohon hukunci da ya gabata a kotun da ke Ƙofar Kudu, wanda mai shari'a Sarki Yola ya gabatar na hukuncin kisa ta hanyar rataya, domin a zartar da shi a kuma tabbatar da wannan hukunci ga Sheikh Abdul Jabbar. A inda kuma lauyoyi na ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar masu bashi kariya suke ƙoƙarin neman adalci da kuma tabbatar da kore wancan hukunci na zalunci da suke buƙatar wannan kotu ta soke shi ta kuma wanke shi daga dukkanin zargi, ta bashi damar ya koma cikin iyalansa ya ci gaba da rayuwa lafiya. To alhamdulillah, bayan kotu ta duba ta kowane ɓangarori da kuma dukkanin abin da take nema, ta tattara jawabai, sai ta buƙaci Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar mata da wayannan littattafai da ya gabatar a wancan kotu, wanda ya zo kafa hujja da su domin su zama hujja a gare shi, aka juyar da su suka zama hujja a kansa, wanda ta buƙaci a gabatar mata, wato rijistaranta ya koma waccan tsohuwar kotu ta mai shari'a Sarki Yola ya gabatar mata da littattafai guda 58 domin ta je ta yi nazari a kansu, ta ga abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa gaskiya ne, akwai shi a cikin takardun nan, littattafan nan, ko kuma babu, kamar yadda aka faɗa shi ya ƙirƙiri abubuwan da ya faɗa. Sai a san hukuncin da za a zartar a zama na ƙarshe kenan insha Allah ta'ala, wanda za ta yanke hukunci a zama na gaba, wanda bata riga ta bayyana ba tukuna, ta ce idan ta gama nazari za ta saka lokacin da za a yi zaman. To yan uwa, muna fatan a ci gaba da addu'o'i domin ƙofar nasara ta buɗe insha Allah ta'ala. Wannan gabar muke son a zo da za a sake tuhuma a kuma duba wannan abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa, shin gaskiya ne abubuwan da ya faɗa akwai su cikin waɗannan littattafai na ƙazaman hadisai da nasabtawa annabi ƙasƙanci da maguzanci da kuma cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ƙarya ne shi ya ƙirƙira kamar yadda suka faɗa? Mun tabbata za a gansu a ciki, domin ba Sheikh Abdul Jabbar ne kaɗai yake ƙalubalantar waɗannan ƙazaman hadisai na ƙirƙirawa manzon Allah ƙarya da kuma nasabta masa ƙasƙanci da ƙoƙarin rage darajarsa ba. Muna daga cikin mutanen da muke ƙalubalantar ƙazaman hadisai waɗanda suke ƙasƙanta darajar manzon Allah, misalin irin Sheikh Yahaya Masussuka da sauran malamai da basu yarda da irin waɗannan hadisai ba. Sai dai abin da za a gani ɗin tana iya yiwuwa daban da fahimtar Sheikh Abdul Jabbar, amma duka ma'anar za ta iya zuwa ɗaya ne, sai dai a ce ya zafafa lafazansa ko kuma kalamansa wajen fassara su, amma lallai abin da ya faɗa ɗin za a gani. Kuma muna da yaƙini da tabbacin cewa za a yi nasara insha Allah ta'ala, matsawar za a kalli wannan hujjoji ta fuskar adalci. Da haka inda muke son a zo kenan, kamar yadda mun samu labari dai can a shekarar baya ko watannin baya da suka gabata cewa waɗannan littattafai Sarki Yola ya yi condemning ɗinsu, domin ya ɗauke su ya rabar da su, wasu a masallatai, wasu a makarantu da dai sauransu, domin yana tunanin Sheikh Abdul Jabbar ya tafi kenan ba zai sake dawowa ba. Don haka ya yi masa condemning littattafai. Idan akwai su yanzu sai ya kawo su, in kuma babu sai ya ƙoƙari ya providing ɗinsu, domin gaskiya za ta yi halinta. Kuma insha Allahu ta'ala za a sako sadauki, zakin ma'aiki, sarkin gida mai kare martabar manzon Allah Sheikh Abdul Jabbar, za kuma a yi masa adalci, kuma nasara tana tafa insha Allah. Dan uwa, taya mu da addu'o'i a kuma yi mana sharing update. Allah ya datar da mu.